Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 19, na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Jin tsayuwar motar ya sa ya ƙara yin murmushi tare da ajiye ƙarfen da yake ɗagawa, wanda yake kamar yana ɗaga kara. Ya tashi daga shi sai wando tirikwata, ya ɗauki ƙaramin tawul yana goge jikin shi. Kallon ta yake yanda fuskar ta canja, da gani ka san ranta ya ɓaci. Ya yi ƙaramar dariya yana, "Sorry madam." Kallon ƙofar gidan ta tare da juyawa cikin sauri ta nufi gidan Anti Maryam. Duk yana kallon ta. Anti Maryam na ciki tana kwasa soyayyarta, ta kwalo sallama. Dan ta shirya ba inda za ta je, sai dai ya gaji ya ƙyale ta. Maryam ce ta fito cike da mamakin ganin ta. "Me zan gani haka amarya, me kika zo yi?" Bakinta ta turo tana faɗa mata. Dariya ta sa, "Aiki ya ganki Yasmin. Ya ci a ce yanzu kin san wa kike aure. Na haka ni dai ki tashi ki tafi gidan mijinki. Kin zo a kawai ne ina faranta na mijin kin katse ni. Ki je ko ki zauna gadi na har in gama sallon mijina, domin kuwa tafiya zai yi." Baki ta saki tana kallon Anti Maryam da mamaki ta wucewar da ta barta. Ƙarar wayar ta ne yasa ta ɗauka. "In shigo ne in ɗauke ki?" Ta san zare zai iya, don haka ba ta da zaɓi, dole ta miƙe, jikinta yayi mugun sanyi. Kamar ya ce zai yi wani abun da ita, don haka take gudun zuwa gidansa. In ba iskanci irin na MA ba, me na wani sa a kawo ta nan? A ƙofar gidan ta same shi ya wanka, yana sanye da singileti ta ami da mahaɗinsu tirikwata, ya mata kyau sosai. Ido ya zuba mata. "Baby, gudu na kike yi ko?" ya faɗa tare da matsowa kusa da ita. Ya ɗan riƙo hannunta. Tuni masu leƙe suka ƙara leƙowa, domin kuwa bakinsu duk ya cika da gulma. Bai kusan ana yi ba ya wuce da ita, duk sojojin tasowa suka yi suna sara mata. Ko daga kai bata yi ba domin ta kalle su, domin ita dai a tsorata take sosai. Falon ta zubawa a ido kamar ko da yaushe yana nan a tsaftace. Kan kujera suka zauna. Kamar mayan ƙarfe haka yake kallon ta tare da kwalawa Emmanuel kira. Fitowa yayi da gudu ya saki baki ganin Yasmin a jikin oga. Shi dai ya san oga ya yi aure. A haukashi Zubi ce ya aura, don bai san abin da ke faruwa da dangantakar tsakanin Yasmin da ogan nashi ba. "My friend," ya faɗa cike da mamakin ganinta, ya ƙaraso da niyyar riƙo hannunta. Emma ne ya buga mai tsawa ya ce, "Baka da hankali ne Emma? Kana son ka taɓa matata? Matarka?" Ya zaro ido cike da mamaki. Sai kuma ya hau murna don sun yi mugun dacewa da ogan nashi. "Congratulations my friend," ya faɗa cike da wautar shi, yana jin daɗi sosai. Yanzu dama ita ce oga ya aura. Sai mamaki yake yi. Yamma ya ce in ya gama ya tafi, sai gobe ya dawo, mika mai kuɗi masu yawa. Godiya ya yi, ita dai baki ya mutu, da ido kawai take bin sa. Ba ta da ta cewa wai ɓarawo a hannun mata. Tashi ya riƙo hannunta ya ce, "Mu je." Kafaɗa ta makale mai, idanuwanta suna cikowa da ƙwalla. "Wani yaushe zaka daina min haka ne?" "Sai ranar da na mutu," ya faɗa kai tsaye tare da koma ya tsuguna a gabanta tare da dafa cinyoyinta ya zama mayafin jikinta. Yana mata wani irin murmushi. "Sorry madam, ina so in yi tafiya ne. Ba na son na baki, don Allah ki taimake ni. Ke fa da ilimin ki, ba wai jahila ba ce." Rike mai hannu ce tare da girgiza kai ta ce, "Please, na Allah ka bar ni na tafi gida, ni dai tsoro nake ji. Ka taimaka." "Wani me kike yi haka ne Yasmin? Ke fa matata ce, ko kina so in ci gaba da bin matan bayar ki ne?" Turo baki ta yi cike da kishi. "Za ka sa in yi kisan kai ko za ka sa an kashe macen duk macen da ta zo kusa da kai yanzu?" Dariya ya tare da kallonta. Yana son yanayinta idan tana nuna kishi a kansa. Yana jin daɗi idan ta saki jiki tare da shi. Riƙo hannunta ya yi, ta kuwa ta saki jiki tana kallon shi, domin yanayinta ya yi mugun sauyawa daga yanda ya faɗi wannan magana. "Ta so ki ci abinci sai mu je ki kwanta ko? Ni ba na jin yunwa," ta faɗa. Hira ya riƙa mata ta saki jikinta da shi, dama abin da yake so kenan. Na lallashi da komai irin na MA, Har ya samu abin da yake so a wajen Yasmin. Shi ya taimaka mata akan komai. Kafin ya bata abinci ta ci, ya bata painkiller domin ya ga yadda yanayin jikinta yake. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Kwantawa ta yi, ya zuba mata idanuwa yana mata kallon kin gama yi a rayuwa. Yau ya rasa kalma guda ɗaya tak da zai mata magana a kanta. Ba za ta koma gida ba, da ita zai tafi Abuja, ba inda zai mayar da ita. Abin da yake faɗa a zuciyar shi kenan. Sai da ya ga ta yi bacci tukunna ya shirya cikin sauri ya fita domin yana son zuwa gida wurin hajiyarsa. Sai da ya je ƙofar gidansa Anti Maryam ya kwankwasa. Muhammad ne da kanshi ya fito, ya yi mugun mamakin ganin Oga yau a ƙofar gidan shi. Cikin sauri ya sara mai ya ce, "Ina antina?" "Tana ciki yallaɓai, bismillah." Bai taɓa tunanin zai shiga ba, sai ko ya shige har falon ya zauna. Cikin sauri tare da mamaki ya wuce kiran Maryam ɗin. Yau ga MA a cikin gidan shi. Fitowa ta yi sanye da hijabi ta gaida shi. Nana rungume a hannun baban Awwal. Mika hannu ya tare da ba tare da kyama ba ko wani nuna girma ya karɓi Nana, sai tsalle take yi tana miƙo hannu. Wani son yarinyar ya ji a cikin zuciyar shi saboda ta ɗebo yanayi da Yasmin, farinta da idanu har ma da ɗan ƙaramin bakinta. "Wow, tana kama da baby na," ya faɗa cikin ko in kula. "Please aunty, zan je Malali, don Allah baby na bacci, za ta iya buƙatar taimakon ki idan ta tashi. Please, muna buƙatar taimako, ba zan dawo ba sai dare. Kafin a yi magariba tana kwance," ya faɗa yana miƙewa tare da zaro bandar ɗin kuɗi guda biyu ya ajiye mata. "Ga shi a siya mata sweet. Ahmad, mu je," ya faɗa yana fita cikin hanzari. Biyo shi ya cikin jin daɗi suka jero tare da ogan nashi kamar wasu abokai suka fito. Sai kallon sa ake yi, mutane na mamakin Oga MA a gidan yaron shi. Ko ya yi mugun laifi ne, don da yawa ba su san waye ya aura ba. Maryam dai baki sake ta bi su da kallo. Baby ba lafiya kuma tana bacci. Me MA ke nufi, ba zai mayar da ita ba ne ko me? Tab, baba yau kuwa za a sha fada a gida. Kulle gidan ta yi ta nufi gatan gidan. Yau a karon farko ta shiga. Falon tsayawa ta yi domin kallon yadda dukiya ta yi kuka a cikin falon tangameme. TV kawai abin kallo ce, balle kuma furnitures ɗin. Masha Allah, ashe kallo na cikin gidan tab. Rasa ina za ta nufa ta yi. Ganin ƙofa ta hannun damanta ta nufa tare da tura ta sa'a ta hango ta mai kula a cikin bargo tana bacci. Ɗakin take bi da kallo ta ce, "Yasmin, kin samu duniya. Lallai ke ta daban ce a wutar mama." Ta faɗa tana murmushi mai cike da alfahari da ƙanwar tata. Zama ta akan kujerar guda ɗaya da ke ɗakin mai kyau. Sai da ta ga za a kiran sallah tukunna ta matsa kusa da ita. Ta taɓa ta tana, "Yasmin, ki tashi mana. Magariba ta yi." Da ƙyar ta buɗe idanuwanta wanda ta sha kuka. Ta kalli Anti Maryam, har kawai sai ta fashe da kuka. "Ke me haka kuma daga tashin sai ki samun kuka?" "Anti, bayana, kafafuwa na duk ciwo suke mu, wallahi ba zan iya tashi ba. Ni ki kai ni gidanki, ba na son shi. Wallahi ba na ƙaunar shi." Dariya anti ta sa sosai ta ce, "Eh lalle Yasmin. Wannan irin raki haka, ai yarinya amma za ki girgije to ki girgije kawai." Ganin ta ƙi yin shiru ya sa ta fara lallashinta har ta samu dai ta lallaba ta, ta miƙe ta ƙara haɗa mata ruwa. Ta yi wanka, ita ta kula da ita ta fito daga wankan ta alwala ta shimfiɗa mata sallah ta yi sallah. Tukunna ta nemi kicin domin nema mata ko da tea ne. Ta samu akwai komai, ga sto shaƙe da kayan abinci kala-kala. Wasu ma bata san su meye ba. Ɗan sassauƙan abinci ta wa ƙanwar tata. Ta haɗa mata da naman kaza da yawa don ta san ƙanwar tata da son nama. Nana na gefe tana ta wasanta, tana idar da sallah ta ce, "Zo nan yarinya ta." Anti Maryam ce ta fito ta ajiye mata abincin, ita ma ta fara cin abinci. "Yasmin, yanzu ya za a yi ki koma gida haka? Wallahi kina zuwa sai an gane ki, yanzu ya za mu yi kenan?" Hawaye ne fara zubowa. "Anti, bayan ya ce ba zan koma ba, wai na zo kenan. Ni dai dan Allah mu tafi kafin ya dawo, please." "A'a, ni ba yayar banza ba ce. Ba za a yi haka ba, kawai sai in kwashe ki mu tafi. Ni na kawo ki? Ai mijinki ne Yasmin. Kuma ko ma meye, ai ya isa da ke ne. Sai dai kawai za a ce ba shi da kunya.
Kuma ya fi da ya je waje ya nema fa, ai ke halalinsa ce, matarsa ce. To ni da wani idan zan kalli su mama? Ki fa murje kawai kin ji, su ma ai ba za su yi miki faɗa ba don ya fi su iko da ke yanzu. Komawa ta yi ta kawo mata doguwar riga cikin sababbin kayanta ta saka tare da ɗan ƙaramin mayafi ta yafa a kanta. ‘Yan uwan shi ya samu duk suna shirin tafiya gobe. Yauwa baban Hajiya, yanzu muke magana zuwa gidan naka. Dan gobe kowace mu za ta koma gidanta. Muna so mu ga yadda za a tsara ma gidan sosai. So sake yayi cikin jin nishaɗi ya ce, "No, ai za ta tsara abinta da kanta tunda tana ciki." Mene? Eh, tana nan, gwara da baku je ba gaskiya, da kun kwafsa wallahi. Lalle baban Hajiya, wallahi baka da kunya ko kaɗan. Yanzu ɗauko yar mutane kai ba tare da an kawo ba, kuma ba a yi biki ba. Al'ada ce ko addini? Ta suka yi mai yar Hajiya ta sa baki akan bai yi daidai ba. Shi dai shiru kawai yayi, sai da suka yi shiru. Yanzu so kuke in je ina shan wahala bayan ina da matata? To da can da kake yin auren fa, lokaci ne bai yi ba. Shi yasa ban yi auren ba, amma yanzu lokaci yayi ba gashi na yi ba. Zarif ya miƙe ya ce, tafiya zan yi, na bar ta a gida ita kaɗai. Na haka za mu yi magana a waya, gobe Abuja za mu je meeting. Kayan akwatin zan turo muku kuɗi ta account sai a haɗu. Ya Hauwa ce ta ce, lalle ka mayar da mu matsiyata kenan, da sai ka ba da kuɗi mu haɗo ma kaya. A watan namu guda ɗaya zai yi aure, ai kai ne ka ɓata mana tsari, da sai an san mun aurar da gudan ƙanin namu a nan Kaduna. Na haka ka je sai ka dawo za ka tarar da kayan. Godiya ya fita da hankalin shi na kan Yasmin. Hajiya farin ciki fal zuciyarta, burinta ya cika. Tilan ɗanta ya yi aure, duk da bata ji daɗin ɗauko Yasmin da ya yi ba. Ya fito, Ahmad ne ya ja su ya ce, mu je unguwar Dosa in faɗa masu baba muna tare da Yasmin. Dariya Ahmad ya yi, ai oga na ɗauka za mu koma mu ɗauko ta ne. Sai mu dawo da ita. No, ai duk wannan biki duk wata al'ada ne. Kawai ka abatta, ni babu inda za ta je. Gobe ma tare za mu tafi Abuja da ita. Za ka iya tafiya da madan kai ma, saboda in mun fita suna tare ba za ta ji kaɗaici ya mata yawa ba. Ahmad ya yi daɗi idan yana son ya tafi wuri da matar shi, amma ba hali. Yau gashi zai je da ita albarkacin matar oga. Baba suka samu suna alwalar isha a ƙofar gidan. Fitowa suka yi suka gaisa tare da mika musu hannu cikin jin daɗin ganin surukan nasu. Buta suka mika musu suka yi alwala tare suka karasa cikin masallacin da ba nisa da gidan. Sai da suka yi da suka dawo cikin falon baba. Sosa kansa ya ɗan fara yi ya ce, baba dama na zo in ɗauki kayan Yasmin ne, za mu je Abuja gobe. Ina da meeting a can, zan yi kusan sati guda. Masha Allah, to Allah ya ƙara tsare ku, bari a yi wa Yasmin ɗin magana ta shirya, don su ba san ba ta gidan ba. Ai muna tare, da na sa aka kai ta gidana. Ya faɗa hankalin shi kwance ba wata kunya, don shi san bai ga rashin dacewar hakan ba. Baba ne ya ce, ikon Allah, to ba komai. Ku je ku yi magana da matan sai su ba ku kayan ko. Ya ku miƙe ya shige, shi dai Ahmad kunya kamar ya nitse. Ba shi ya magana ba amma ya fi shi shan kunya. Na haka ma ya kasa shiga cikin gidan dan ya lura oga ko a kwalar rigar shi. Maganar gaskiya ne fa ba su haɗa hanya da kunya ba. Baba ne ya fara ruwan fada, ka gani ko Mamuda, saboda gadara ya ɗauke yar ba izini na, kuma dan rashin kunya ya zo ɗaukar mata kaya. Ko da yake ba laifin shi ba ne, laifinta ne da ta bi shi. Al'adar biki ma ba za ta bari a yi mata ba, ta kai kanta ɗakin miji. To ta yi wa kanta, ‘yan kuɗi na sun huta. A'a yaya, ina ruwanka mutum da matar shi, ni fa wallahi ina son yaron, dan shi kaifi ɗaya ne. Kana ganin shi ko a fagen aiki a tsaye yake, shi yasa Allah ya kai shi babban matsayi cikin 'yan ƙananan shekaru. Ai mu haihuwar 'ya'ya ta yi mana rana, don mun ga mutanen da ba mu isa mu gansu ba sai a TV ko a hoto, amma ga su mun gansu fuska da fuska. Ka duba yaya, har gaisawa ne hannu da hannu da shi. Ka ga yarda ya isa hirar tunda kai goyon bayan surukin naka kake yi. To yayi, me yasa baka faɗa mai ra'ayinka ne sai in ya tafi? Da sallama ya shiga cikin gidan, suna zaune a tsakar gidan saman tabarma. Maraba suka yi mishi. Mama Hindar ce ta miƙe da kanta ta kawo mai kujera ya zauna.
Da gani dai wannan siriki na ne, ta faɗa cike da fara'a. Mama ta ce, "I shi ne. To kai ɗana, ina 'yar tawa take tun da rana shiru, babu ita babu labarinta?" Dariya ya kaɗan tare da dokar da kanshi, "Ai muna tare, yanzu haka na kai ta bariki, tana tare da Anti Maryam. Na zo ɗaukar mata kaya ne. Dama bari in ga wanda za ta buƙata, gobe Abuja za mu je." Ya faɗa tare da miƙewa ba tare da ya jira izini ba, ya faɗa ɗakin nata. Duk sakin baki suka yi suka bi shi da kallo. Zamani, in ji mama, Allah ya kawo mu, yau muna ganin bariki. Mama Hindatu kuwa cewa ta yi, "Ke ba su yi, lokacin su ne, namu ya wuce." Amma ta Yasmin ta biyo wa namiji ta kai kanta ba wata daraja. A darajar tana jikinta ya Saudi. Ai mutuncin mace shine mutuncinta, in dai bata zubar da shi a waje ba. Da izinin Allah ba za ta zama bora ba. Ta gaban goshi za ta zama. Allah ya kyauta, mama ta ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.